Nijar, Kamaru da Chadi.
Da cewar Sanata Kwankwaso zai koma APC. Tsohon gwamnan Ekiti Ayo Fayose ya ce bata lokaci ne kawai yin wata ɗakar jam'iyyu da sunan karɓe mulki daga hannun Tinubu. Tinubu ya buƙaci mabiya addinin Kirista su nuna ƙauna da juriya albarkacin bukukuwan Ista. A ƙetare, Hamas ta yi fatali da tayin da Isra'ila ta yi mata na ƙulla sabuwar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Yau Asabar 21 ga watan Shawwal, shekara 1446 bayan hijira, tafiyan halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, da yake da 19 ga watan 4 na shekara 2025 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da zan karanta muku labaran a yanzu. Jam'iyyar NPP reshen jihar Kano ta musanta jita da ake na cewar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso na shirin komawa APC. Shugaban jam'iyyar a nan Kano, Alhaji Hashimu Dungurawa, shine ya bayyana haka yadda yake zantawa da manema labarai a nan Kano, inda ya ce Kwankwaso baya buƙatar tuntuɓar kowa kafin ya yanke makomarsa ta siyasa. Yayin da yi da cewa babu wani shiri na sauyin sheƙa, Dungurawa ya bayyana jita tana matsayin ta zuƙi ta malli. Ya ce yana da yakinin cewa gwamnatin NPP a nan Kano na ƙara samun wurin zama tare da farfaɗo da bin tsarin doka da oda a jihar Kano. To shi kuwa tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayo Fayose ya watsi da batun yin haɗakar jam'iyyar adawa da nufin kawar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu da jam'iyyar APC a shekarar 2027, yana mai cewa hakan ba komai ba ne illa ɓata lokaci. Fayose, wanda ɗan jam'iyyar adawa ta PDP ne, ya bayyana haka ne cikin shirin siyasa yau da gidan talabijin na cewa da aka gabatar a jiya Juma'a, inda ya ce babu wani sanannen ɗan siyasa da ke cikin tattaunawar yin haɗakar. Tsohon gwamnan na jihar Ekiti ya ce haɗakar ba za ta kai ga samun nasara ba, domin kogo wani jam'iyyar PDP ba su tare da Atiku Abubakar, saboda kowannen su na fafutukar ceto kansa a siyasanci. Yayin da mabiya addinin Kirista Najeriya ke bukukuwan Easter na shekarar 2025, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da su kasance haɗi da juriya da haɗin kai yayin da ƙasar nan ke ci gaba da fuskantar ƙalubale a ɓangaren tattalin arziki da tsaro, yana mai tabbatar da cewa ko alheri a nan gaba. A sakonsa na bukukuwan Ista na bana ga al'ummar Najeriya, shugaban ya bayyana wannan lokaci a matsayin wata dama ta sake tunani kan muhimmancin sadaukar da kai da kuma nuna ƙauna. Tinubu ya bayyana takaicinsa kan asarar rayuka da aka samu a sassan Najeriya, ta da sake da ƙudurin gwamnati na dawo da zaman lafiya da tsaro. Ta wani ɓangaren kuma, sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ba da umarnin ƙara inganta matakan tsaro a faɗin Najeriya domin tabbatar da an yi hutun bukukuwan Ista cikin kwanciyar hankali da lumana. A cikin wata sanarwa da jami'u da jama'a nan Duna Olumuyiwa Adejobi ya fitar ranar Juma'a, sufetan 'yan sandan ya umarci a tura jami'an tsaro zuwa majami'u da wuraren shaƙatawa, sai manyan tituna da sauran wuraren taron jama'a domin kauce duk wani tashin hankali yayin gudanar da bukukuwan na Ista. Daga Abuja, bisa umarnin da sufetin 'yan sanda ya ba, bara mu dawo Kano, inda shekaru da dama bayan jihar Kano ta amince doka hana nuna bambanci ga mutane masu buƙata ta musamman ta shekarar 2018 kenan, masu buƙata ta musamman na ci gaba da korafin rashin samun damar shiga gine-gine na gwamnati. Babban sashi na wannan doka yana tabbatar da haƙƙin mutane da ke da buƙata ta musamman domin samun damar shiga muhalli da gine-ginen gwamnati kamar sauran jama'a. Abin takaici, wannan haƙƙi yana ci gaba da zama abin watsi daga gwamnati da aka ɗora mata alhakin tabbatarwa da aiwatar da shi. A rahoton mu na musamman a wannan mako da wakilin mai haɗa mana, ya binciko ƙalubalen da mutanen da ke da buƙata ta musamman ke fuskanta wajen samun damar shiga gine-ginen gwamnati, tare da ƙoƙarin su tilasta gwamnati ɗaukar mataki. Ga Bashir Faruk Idrimi da ci gaban rahoton nasa.
Shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta Initiative for Persons with Special Needs, Abdulrazak Ado Zango, gudanar cikin dubban masu buƙata ta musamman a jihar Kano da yake fuskantar ƙalubale wajen shiga gine-ginen ofisoshi da ma'aikatu.
Inda ya koka bisa yadda ofisoshin gwamnati da asibitoci da kuma kotuna suka gaza samar da hanyoyi da lifta da sauran abubuwan taimakawa masu lalurar ji da kuma gani.
Ya kamata a ce akwai hanyoyi da masu buƙata na musamman za su iya shiga da fita daga cikin gine-ginen gwamnati, kotuna, asibitoci, makarantu, ma'aikatu. Ya kamata a ce yanzu dukkansu sun riga sun samar da hanyoyi mafi sauƙi. Ya kamata a ce muna da damar da za mu iya shiga gidaje ko ma'aikatu mu nemi duk wani tallafi ko wani bayani ko wani buƙatar mu da ya tashi ba tare da sai wani ya tallafa maka ba.
An sanya hannu kan dokar da ta haramta nuna bambanci ko kyamata ga masu buƙata ta musamman a shekarar 2019, inda ta buƙaci dukkanin ofisoshi da ma'aikatu su samar da hanyoyin sauƙaƙa zirga-zirgar masu buƙata ta musamman a cikin shekaru 5. Wa'adin tabbatar da bin dokar ya shuɗe ba tare da ganin sauye-sauye a nan Kano ba, duk da cewa gwamnati ta amince da dokar tun a shekarar 2022. Sashi na 7 na dokar ya wajabta cewa dukkanin sabbin gine-ginen da za a samar dole ne su kasance masu sauƙin ta'ammali ga masu buƙata ta musamman ɗin. Bugu da ƙari, an haramta duk wata ma'aikata da ke da alhakin kula da gine-gine sahale yin wani gini da ba a samar da waɗannan hanyoyi ba. An sanya taron naira miliyan 1 ko zaman shekaru 2 a gidan ajiya da gyaran hali ga duk wanda aka samu ya saba wa dokar, sai dai har yanzu an gaza yin hukunci. Sakataren ƙungiyar ta Kano Initiative, Suleiman Zubairu, ya ba da misali da gidan Murtala a matsayin ɗaya daga cikin wuraren da ke da ƙalubale ga masu lalurar gani.
Ina kira da gwamnati idan za su yi gini, su yi ginin su yadda mai buƙata su gina shi yadda mai buƙata ta musamman zai zo samu hanya mafi sauƙi ya wuce ba tare da sai an samu wani ya taimake shi ba. Misali, idan ka ɗauki misalin gidan Murtala, ya ne guri ne yadda haka kowa da kowa zai iya shiga. To amma mai buƙata ta musamman fa in ya zo wurin nan dole sai dai ya kure kalla.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar masu lalurar kafa ta ƙasa reshen jihar Kano, Yahaya A Yahaya, ya yi kira gwamnati da ta ɗauki mataki kan wannan lamari.
Mu mutane masu buƙata na musamman muna facing matsaloli musamman wajen shiga wurare na gwamnati da sauran wurare, kamar mutane masu matsala na kafa idan sun zo babu wuri da aka tanada na shigar su, musamman ka zo akan wheelchair, irin ɗan ramp ɗin nan da za a tura ka babu yanda za ka shiga wurin. Idan kuma kana da visual impairment, idan ka zo dan ma wajen zai maka wahala na shiga wurin. To gwamnati dai ta yi mana alƙawarka, ta ce duk wani gini da za a yi nan gaba a samar da wannan mashiga wacce masu disability za su samu su shiga ba tare da wani matsala ba.
A wata ziyara da wakilin ya kai sakatariya Audu Bako da ke da ma'aikatu da hukumomin gwamnati masu tarin yawa, ya gano cewa babu irin wuraren da aka samar don sauƙaƙa masu buƙata ta musamman. Duk da cewar akwai tuddai da ke samar da sauƙi ga masu buƙata ta musamman a gidan Murtala da asibitin Murtala, sai dai akwai rashin tabbas na samar da abubuwan da ke taimakawa masu lalurar gani. Daraktar da ke kula da ɓangaren masu buƙata ta musamman a ma'aikatar harkokin mata da yara da masu buƙata ta musamman a jihar Kano, Dr. Binta Bala, ta tabbatar da cewa kaso 80 cikin 100 na gine-gine a jihar Kano na da ƙalubale ga masu buƙata ta musamman, inda ta buƙaci ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman da su ɗauki matakan shari'a ga ire-iren wuraren da suka gaza samar da hanyoyin sauƙaƙa musu. Tana mai cewa a nasu ɓangaren za su shirya gangamin wayar da kai ga al'umma don ganin an yi abin da ya dace.
Ofisoshin gwamnati har da na sauran ma'aikatu wanda suka shafi kamfanoni na masu zaman kansu, dole ne mu tura da akwai doka da ta ce lallai a samar mana da hanyoyin da za mu iya shiga wurare a sauƙaƙe. Masu buƙata ta musamman suna iya turawa su fito da murya su magana. Lallai gwamnati da masana'antu da kamfanoni masu zaman kansu su yi ƙoƙari su tabbatar da dokar da ta ce a samar mana da yanayi da za mu iya shiga ko'ina a wajen a ma'aikatu.
Da aka tuntuɓi kwamishinan ayyuka na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad, ya ce ma'aikatarsa ta karɓi wannan buƙata daga ma'aikatar harkokin mata kan wannan batu, yana mai alkawarin ɗaukar matakan da suka dace. Wani injiniyan gine-gine a jihar Kano, Injiniya Nura, ya shawarci masu gine-gine da su bi dokoki da ƙa'idojin gine-ginen da dokar ƙasar nan ta tanada, wacce ta wajabta samar da hanyoyin sauƙaƙa masu buƙata ta musamman.
Abubuwan da ake buƙata ba zai wuce idan mutum yana da lalurar kafa a ce an yi ramp. Idan kuma kamar misali larura ce ta rashin magana, akwai irin alamomi da ake sawa wanda da mutum ya zo ya gani ya ga alamar ya san me ake nufi. Akwai alamomi da za a sa na in mutum mai larurar gani ne shi ma akwai wannan abu alamomin wanda zai iya tattaka, zai iya tattabawa ko kuma sadar masa da sako ya nuna masa kuma ya je duk inda yake so.
A madadin jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, da shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano, Right Honorable Jibril Ismaila Falgore, suke gayyatar al'umma ɗaurin auren ɗan Right Honorable Lawan Hussein Cediyar 'yan Gurasa, Majority Leader na majalisar dokokin jihar Kano, kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, da na marigayi Alhaji Sharif Ado Ya Kasai, ango Architect Abdul Gafar Lawan Hussaini da amaryarsa Aisha Abubakar Sharif, wanda za a yi a ranar Asabar 19 ga watan Afrilun shekarar 2025 da ƙarfe 10:30 na safe a masallacin Juma'a na tsohuwar Jami'ar Bayero da ke birnin Kanon Dabo. Sanarwa daga jagoran NNPP na karamar hukumar Dala, Galadiman Gado da Masu, Alhaji Ɗayyaba Ahmad Mai Turare, da shugaban karamar hukumar Dala, Alhaji Siraja Ibrahim Imam.
Jirgin gwamnan Abba ya lula.
Shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dairu Sale Muhammad, ya nuna jin daɗin sa a gaba laraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf na ceto ɗalibai da suka yi karatun koyon likitanci a ƙasashen waje. Gwamna ya biya musu maɗuɗan kuɗi har biliyan 2.5 don ceto karatun nasu. Balaraban gwamna zai daɗa gina makarantun kimiyya da fasaha har guda 26. Hakan ya sa ƙungiyar malamai ta ƙasa waccan shekarar ta karrama gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, ta bashi lambar yabo shi ya kowane gwamna na Najeriya da dafa harkokin ilimi. Jaridar Leadership ta karrama gwamnan jihar Kano a garin Abuja da lambar wadda ta fi kowanne girma, ta ce shine lamba ɗaya a dafa harkokin lafiya. Jaridar Banga ta gayyaci gwamna zuwa Lagos, ta karrama shi da lambar yabo, ta ce shine lamba ɗaya a gwamnonin Najeriya wajen bujiro da aikace-aikace daban-daban. Ɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan jaridu ta Afirka wanda suke zaune a Morocco suka karrama gwamnan jihar Kano da lambar zinariya wadda ta fi kowace daraja a Afirka, suka ce shine lamba ɗaya a gwamnonin Afirka wajen kulawa da talakawansa. Wannan saƙon taya murna ne na karrama gwamnan jihar Kano da ya fi kowane gwamna a Najeriya da kuma Afirka, daga shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
Tunani marabanku kai tsaye labaran ake sha daga nan Arewa Rediyo. Za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Ƙungiyar Hamas ta Falastinawa ta yi watsi da sabon tayin tsagaita wuta da Isra'ila ta gabata, tana mai cewa shi take ta fara tattaunawa a nan take domin cimma yi da aka sani ta dahir ce, wadda za ta haɗa da sakin dukkanin raguwar fursunoni da aka tsare da su a hannunta domin kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya da kuma sakin fursunonin Falasɗina da ke tsare a Isra'ila. Sabon tayin Isra'ila ya ƙunshi tsagaita buɗe wuta na kwana 45 tare da sakin fursunoni 10, amma a cikin wata sanarwa da ƙungiyar Hamas ta fitar ta hannun babban mai shiga tsakaninta Khalil Alhayya, ya ce ba za su amince da sabbin yarjejeniyoyin da ke da nufin cimma burin siyasar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Bankin Najeriya CBN ya ce zai fara gudanar da bincike a wuraren musayar kuɗaɗen waje da ke da rajistar BDC domin tabbatar da bin dokokin hana safarar kuɗi da kuma daƙile ayyukan ta'addanci. Bankin ya bayyana haka ne cikin wata sanarwa da ya aike dukkanin masu shaidar rajista kenan ta yin canjin kuɗaɗe kenan a Najeriya. Binciken da wanda ake kira wanda aka kaddamar kenan wata dabara ce da ake amfani da ita wajen tantance ingancin aiki da kuma bin ƙa'idoji da doka ta gindaya wajen yin musayar kuɗi a Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horas da tawagar matasan Najeriya 'yan ƙasa da shekaru 20, Flying Eagles, Aliyu Zubairu, ya bayyana jerin 'yan wasa 24 da za su fafata a gasar cin kofin matasa 'yan ƙasa da shekara 20 ta nahiyar Afirka da za a a ƙasar Masar. Cikin jerin 'yan wasan akwai mai tsaron raga Finn Harcourt, sai dan wasan baya kuma jagoran ƙungiyar Daniel Bameyi, sai gwarzon dan wasan tsakiyar nan Suleiman Alabi Jojo, da dan wasan gaba Forabo Arehi, da kuma Emmanuel Chukwu da ke taka leda a Jamus. Bayan sake fito da jadawalin gasar sakamakon janyewar Cote d'Ivoire a matsayin mai masaukin baki, Najeriya ta fafata a rukuni na ba tare da Tunisia da Morocco da kuma ƙasar Kenya.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
Rana mai kamar ta 19 ga watan Afrilun 2018, ta yarinya mai shekaru 8 a duniya mai suna Zulaiha Bashir.
Salamu alaikum al'ummar jihar Kano.
Ta riga mu gidan gaskiya ke nan baya ta faɗa rijiya yaya take ɗiban ruwa kusa da gidansa a unguwar Hotoro da ke nan Kano.
Iyakar abin da ya samu kenan, sai kafin mai sallama ga bitar kanun su. Jam'iyyar NNPP a nan Kano ta musanta raɗe-raɗin da ake na cewar Sanata Rabiu Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC. Tsohon gwamna ya Kitayo Fayose ya ce ɓata lokaci ne yin wata haɗakar jam'iyyu da sunan karɓar mulki daga hannun Tinubu. A dai lokaci da Tinubu ya buƙaci mabiya addinin Kirista su kasance masu nuna ƙauna da juriya albarkacin bukukuwan Ista. A ƙetare, Hamas ta yi fatali da da Isra'ila ta yi mata na ƙulla sabuwar jiniyar tsagai ta buɗe wuta. In an guji tsohuwa don mita, an nemo ta don reno. In an guji tsohuwa don mita, an nemo ta don raino. Kar maganar kenan wannan rana. A madadin Sandra ƙawata shi labaran, Kamar Muhammad ne sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Bakar Tsanyawa. Barka da sahiya.